To horon na wuni 3 da ma'aikatar ilimi ta jiha ta shirya da kuma haɗin gwiwar ofishin da ke yaƙi da bazuwar miyagun ƙwayoyi da aikata laifuka na Majalisar Ɗinkin Duniya, kana da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai EU, ya zaɓo malaman sakandare ne a dukkanin makarantun sakandaren jihar ta Kebbi 56, inda aka ankarar da su tare da bayyana masu hanyoyin da za su bi wajen daƙilewa tare da hana ɗalibai afkawa ga tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma shaye-shayen kayan maye. Alhaji Muhammad Magawata Aleru shine kwamishinan ilimi matakin farko a jihar Kebbi.
Shi wannan Corona Unplugged shi ne yadda za a cire yaro a hikima ba tare da ya gane yadda aka yi aka cire shi ba, domin a cire yara daga masibar shaye-shaye, kada ya zan sun tashi da wannan mugunyar ɗabi'a.
Manufar zaɓo malaman dai ga wannan horo domin su koma su wayar da kan ɗalibai ga illolin shaye-shayen kayan maye da aikata wasu laifuka masu nasaba da shaye-shaye ke haifarwa a makarantun sakandaren jihar. Ga mata bakin wasu malamai mahalarta horon.
Sunana Bilal Umar. Su ana so a yi training iyaye ne wanda ba su ma fara shaye-shaye ba, wanda suke tunanin ko farawa ko kuma ganin ana yi, ya zama ma ba sai sun engaging kansu, ko kuma in sun gani za su iya cewa a'a, kamar yadda abokan su ke cewa ɗan gwada wannan, in ka sha wannan za ka manta da kaza.
Sunana Rabi'atu Usman. An koya mana yadda za a kare waɗanda ba su faɗa cikin aiki da miyagun ƙwayoyi ba, yadda za mu jayo su cikin jikinmu, mu nuna musu illar waɗannan abubuwan. An kuma koya mana nuna musu illan shi bai fi na za ka ga wani yayi abu ka ce kana so ka yi shi. Mu nuna musu wannan zuciyar da ke nuna musu tun da Aliyu ya yi kaza, ni ma Bello barin ta in yi kaza. In dai abun nan ba na ƙwarai ba ne, to ka yi ƙoƙari ka nuna ma zuciyarka abun nan ba na ƙwarai ba ne.
Ɗaukar irin wannan mataki dai ana ganin ka iya sa a samu bakin zaren rage bazuwar shaye-shaye ga ɗalibai, musamman ma a makarantun sakandare. Ko da yake ga masana ilimi a Najeriya irin su Farfesa Bello Bada na ganin irin waɗannan horukan ba za su wadatar ba ga makomar ilimi a arewacin Najeriya.
A ya za a yi shiga Masar? Ka ta yi wuraren kwanan ɗalibai ka gani, ta yi ofis ofis na malaman ka gani, ta yi kicin inda ake dawa musu abinci ka ga kaka ka gane shi, ta yi ka ga yanayin da suke zaune a ciki. Ai kana ganin wasu makarantun ne, kana ganin wani wuri ko jakkai ba su kwana irin waɗannan makarantun ne.
Yanzu haka ma dai fatan da ake da shi ga wannan horo da malaman na sakandare suka samu, a ga sun isar da shi ga waɗannan ɗalibai domin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu wajen yaye ɗalibai nagartattu a jihar Kebbin. Mu'awiya Abubakar Sadiq, Freedom Radio, daga Kebbi.